Fa'idar haɗa kanamfari, maltina da koko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Menene fa'idar haɗa kanamfari, maltina da koko? A nemi kanamfari kamar ƙwara 10, sai a saka ruwa kaɗan a tafasa shi. Bayan an tafasa, sai a tsiyaye ruwan, a gauraya su da kwalbar maltina, sai a fifita da kyau, a gauraya da kofi ɗaya na koko kamar yadda kuke iya gani. Za ku iya gauraya shi kamar haka ko kuma kuke gani a hoto. Yana da ɗanɗano sosai kuma baya da illa ko ɗaya a jikin ɗan adam. Abin sha ne kuma magani ne, yana da amfani kamar haka. Tsimi ne garanti ga mata masu aure, haka kuma yana taimakawa mata masu neman haihuwa sabida rashin samuwar ƙwan haihuwa, wato anovulations. Na biyu, yana maganin tsananin kasala da gajiya ga masu juna, ga masu jinya kai. Yana buɗe ciki, wato appetite stimulant. Yana sa ƙiba ga masu rama. Yana ƙara ƙarfin jiki da jijiyoyin mazakutar ɗa namiji. Yana ƙarin jini ga masu ƙarancin jini. Yana ƙara wa namiji sha'awa da yawan ruwan maniyyi. Na takwas shine yana gina jiki, mai sha da magance ƙananun cututtuka. Yana maganin yawan rikicewa da yawan mantuwa. Yana maganin warin baki da kuma yana maganin dattin ciki, tsutsa da yawan zuwa toilet. Kamar yadda muka gaya muku, wannan fa'ida ce mai matuƙar amfani ga duk ma'aurata, amma fa mutum ya kasance yana da aure, yana da kyau a ce ya san wannan fa'ida ta maltina, kanumfari da koko. Mun muku bayani sosai. Kamar yadda kuka sani, maltina ita kaɗai tana ƙara jini a jikin ɗan adam, haka shi kuma kanumfari yana magunguna kamar na sanyi da sauransu. Shi ma koko, za ku duba da me aka yi koko, an yi koko ne da gero da dai sauransu. To fa'idojin da suke da su shine muka kawo muku kamar haka, mun lissafa musu, mun lissafa daga na ɗaya har zuwa na 10. Sai a daure a bi bidiyon mu daki-daki domin a san yadda ake sarrafa shi da kuma nawa ya kamata a dinga sha. Ya kamata a ce idan mutum ya tashi da safe zai iya sha, ko kuma idan ya gama komai saura awa 2 ya kwanta bacci yana iya shan shi. Insha Allahu wannan haɗi yana da matuƙar amfani. Kar a manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani a wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Sai a yi mana sharing ɗin bidiyon mu, sannan kuma ga masu buƙatar tambaya suna iya mana magana a comment descriptions, domin duk sanda muke online za mu tattauna musu. Mun gode.